Ku duba Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 9. Ta je da kayan wasa, har wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ganta, ya ce, "Wannan irin doki ne wannan kuma da fiffike?" Ta ce, "Kai baka san dokin Annabi Suleiman ba, dokin shi na da fiffike kaza kaza." Ya ce, "Kai baka san dokin shi ba ne, kaza kaza." Ita dokin ta, kun ga tarihi da aka bata a gidansu, har ya sa ta zo ta yi doki mai fiffike. So ta san doki mai fiffike. So haka yaro yake from jarumta. To waye gwamna a cikin su? Waye malami a cikin wayannan kayan wasan naka? Wannan shine malami. Waye fi sanin kaza kaza za a faɗa. Muna ganewa? Yaron da ya fi jarumta a gaya masa. Mun gane irin wannan? Haka za a riƙa yi wa yara. Sannan so ba uwa kawai ake zauna kawai irin yanzu da aka kashe mana ruhi ba, ki zauna sai dai a gindin TV, duk yaran ki kin tara sai kallon series, ƙwaƙwalwa ya mutu. Ko kuma yaro na kuka a wannan abun ɓacin rai, abun bakin ciki, yaro na kuka, gashi a sa mishi cartoon a bawa yaro, ƙwaƙwalwa ya mutu. Sai cartoon, ki ba wa yaro cartoon. Ni bai sa ɗauki wayan ba wa yaro na. Ki ɗauki kowane yaro ke daga ya fara kuka sai a miƙa mishi cartoon a waya. Yaro na fara kuka a miƙa mishi cartoon. Kun shiga cikin mutane, yaro ya ɗaga ido ya ga mutane da waya sai ya sa kuka. Da Allah bayar Allah taimake inda wayanki waya yake so. Zaka ci duka kuwa, zaka ci duka, baka duka zaka ci waya. Ha eh, so wai soyayya ne hakan. Sannan tarihin a bashi kaman tarihin zuri'arsa, yaro su san irin tarihin zuri'arsu. Babana shine wane, ni kaza ne, kaza ne. Amma yaran mu da yawa ma wasu daga kakansu, first one, kakan kakansu ba su san su ba ma. Sannan a shekara idan ya zagayo, sannan a jarraba musu wani hikima na rayuwa, kamar mahimmancin haɗin kai. Yadda wani, muna ganewa, mahimmancin haɗin kai. Misali yanzu kamar akwai wani baba da zai zo, iyayen da suna da hikima, ba kawai zama suke su dogara da series ba. Yanzu wani baba ya ɗauki kara, yaran shi haka suna da yawa, sai ya ɗauki kara ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, kowane ɗaya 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 bayar. Sai ya ce su karya, suka yi haka. Ya ce su karya, suka yi haka, kowa ya kakkarya nashi. Sai ya ɗauki karan, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, sai ya haɗa su wuri ɗaya. Yana haɗa sai ya ɗaura, sai ya ce su karya, sai suka kasa. Ku yi mana, aka karya, wannan ya gwagwa ya gwada wannan ya, sai ce to wannan shine mahimmancin haɗin kai, kar ku bari wani ya raba ku. Ku sani cewa ku so juna saboda Allah, ku yi kaza, a riƙa gaya wa yara wannan. Amma ke kina zaune kina ƙoƙarin ki raba yaranki da yaran kishiyoyi, yara ne ubansu ɗaya amma kin raba su, kin raba su, babu haɗin kai a gidanku. Baki san kuma kanki kika yi wa ba. Yara da yawa an musu, sai ki zo ki ga wanda aka wulaƙanta su ne mutane. Muna ganewa? Sannan akwai wani uba shi ma da ya koya wa yaransa gaskiya da riƙon amana. Irin wayannan kisosin aka koya wa yara, ana gaya musu, a dinga ba su labarin kisoshi. Wannan same yaro na da ke faɗa ɗin yana tambayan wata malama ranar ta zo gidana, yana ce mata, "Malama, ina da tambaya, idan yaro ya mutu kamar ɗan ƙaramin yaro, ina zai je?" Sai ta ce idan aka tashi nan gobe za su sashi a makarantar Annabi Ibrahim. Sai ce mata, "Ni ba na so in mutu ina yaro, na fi son haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ido da ido." Wannan duk ana faɗa ne, dalili shine idan ba a yi wa yaro haka ba, bai san me ake ciki ba. Wannan wani uba ne ya yi wani abu don ya koya wa yaransa, ya koya musu amana da gaskiya. Ya tara yaransu gaba ɗaya, sai ya ɗauki iri na fulawa. Yana ɗaukan iri na fulawa sai ya miƙa musu, ya ce kowa ya je shuka wannan, ku dawo bayan wata kaza, kowa ya shuka, mu ga inda nashi yayi. Da suka je, sai sauran yaran guda huɗu, sai kowa ya zo da nashi fulawa, ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. Sai shi ɗan ƙaramin da ya tashi zuwa, sai ya zo da nashi bai tsiro ba. Kowa ya kawo, ce, "Kai, fulawan ka yayi kyau, wannan fulawan ka yayi kyau, wannan fulawan ka yayi kyau." Da baban ya zo sai ya tara su dukkan su, sai ce, "Dukkan guda huɗun nan makaryata ne. Dukkan guda, waye ne yake buga mana ƙofa ne? Dan Allah ki zaga, ko ma wace ce, ki zaga da Allah." Muna ganewa? Sai guda ɗayan nan da ba a shuka ba, guda ɗayan nan da bai tsiro ba, ashe baban ya ba su iri karkan macaccen iri ne, duka irin ba mai yi. Wannan ƙaramin yaron shine ya ji tsoron Allah, ya kawo gaskiya, ya shuka bai fito ba, kuma abin da ya shuka bai fito ba haka ya kawo. Kina ta ƙarya a gaban yaranki, ke ce ƙarya kullum a gaban yaranki, sai ƙarya kullum a gaban yaranki, zagin mutane kullum a gaban yaranki, zagin babansu kullum a gaban yaranki. Wannan shine tarbiyyar da kika ba wa yara.
Wannan ga wannan 'yar iskan matan ta zo, 'yar uwarki ta zo kin zaga, makociya ta zo kin zaga, malami ya zo kin zage shi, malamin addini, malamin islamiyya, malami mai kin zage shi. Duk wani gulman unguwa kina jiran yaran ki su je su taro su kawo miki. Kin kashe kanki da kanki. Muna gani koyi da kai wajen ayyuka na gari. Misali sadaka, a koya wa yara ayyuka na gari wajen sadaka. Haka kawai kina zaune, wani baba ya zo zai wuce, kaza kaza, ba shi sadaka, yaro ya je kai. Muna ganewa? Kayan yaro ki zo ki duba kayan kan nan yanzu wanne ne zamu ba wa marayu, a duba a ciki a cire. Yaro na da kaya 10, koya masa bajinta a cikin kayansa. Yanzu ka cire guda ɗaya da zaka ba wa marayu. Yanzu ana ta neman sadakan marayu, me ya kamata a yi? Tattara yaranmu, cire a kayanka da kanka, ka ɗauki kaya ɗaya da zaka cire ka ba wa maraya. Ya cire ya bayar. Haka ne, lokacin da yake cin abinci, ya zo zai ci abinci, kin ɓoye masa abinci mai kyau a ƙarƙashin gado, fitar da abincin, yara su zo su ci tare. Yara su zo su ci tare. Kina ɓoyewa, ba kya son a ci tare, sai ki ɓoye ke yaron ki. Wallahi mun daɗe da kashe yaran mu. Idan kika duba da rayuwar da ake, ai ba irin wannan rayuwar ake yi ba. Irin wannan rayuwar ake yi ba, irin wannan rayuwar ake yi ba. Mun gane wannan? Ba irin wannan rayuwar ake yi ba. Sa'annan muna kaman gaskiya, amana, zumunci, sanin darajar na gaba da kai. Haka ne, yanzu za a ce yaranmu nawa ne suka san darajar na gaba da mu? Kin san ko idan yaro ya wuce a hanya yanzu bai gaishe ki ba, ana kallo sai ki ji an ce wannan yaron Hausawa ne ai. Maza ma yanzu za su yi aure su ce barka aure kabila, sun fi juriya. Haka ne ko? Ƴaƴanmu mun zauna mun gaya musu cewa namiji 10 ba uba 10 ba ne. Haka muke faɗa ko? Namiji 10, duk uwar Hausawa ta gama koya ma yara wannan huɗuban. Namiji su ko suna tunanin cewa a wulaƙanta ka ba ra'ayi ba. Shi namijin an gaya masa baya ciyarwa, baya shayarwa, baya suturarwa, ya girma an gaya masa, an gina masa wannan ruhin haka. Tun yana ƙarami ana bashi abinci yana ɓoyewa, ya zo ya girma ya kasa ciyar da iyali. Kuma ke uwa kina zaune sai ki ce masa idan ba za ta maka ƙaro aure, ga wata 'yar ƙawata, sai a yi ta tarawa a zo ciyar da ke, ya gagara shi ma sai ya shiga sata. Sai ya shiga sata. Kina gani kamar kin kuntatawa matarsa ne, kanki kika kuntatawa ai. Kanki kika kuntatawa. Idan Allah ya ga dama an cuce ta, sai auren ya mutu, ta je ta auri wani, Allah ya saka mata. Ke ku kina zaune ɗanki ne ya kasa ciyar da ke, ki ta fama da bakin hali. Ba ki kashe kanki ba? Ba ta kashe kanta ba? Ta kashe kanta. Amma ke a matsayinki na uwa ba za ki zo na ki bincika ki ce to me ya kamata a gyara, me ya kamata a warware ba. Ki zo an samu matsala, kai ka sani kai namiji ne, ka ji tsoron Allah cikin al'amarinka, a zauna a warware, a riƙe su a matsayinsu na cewa 'ya'ya ne. Da matar da aka kawo da shi ɗanki dukansu 'ya'ya ne. Amma kina nuna bambanci a gida, haka za a yi ta tara miki yara rundunar 'ya'ya, an bar miki jikoki 40 ba uwarsu a gida, kowa an aura ta tafi saboda baƙin hali irin naki. Sannan sai kuma a cikin yanayi na rayu, ƙarfe nawa yanzu? Akwai wasiyoyin da Lukman mai hikima ya yi wa ɗansa. Wannan hikomi wasiyoyi da Lukman ya yi a cikin Alkur'ani da Allah subhanahu wataala ya hakaito mana da shi a cikin Alkur'ani mai girma. Yanda idan yaron ki ya girma daga wannan shekara 7 sama, yanda ya kamata kuma abin da ya kamata, ya bashi wasu wasiyoyi guda 11. Guda nawa? 11. Wa iz qala Luqman libnihi wa huwa ya'izuhu. Yayin da Lukman ya ce wa ɗansa, yana masa wa'azi, yana masa nasiha, yana gaya masa, me ya gaya masa? Wannan shine, wayannan wasiyoyi su ne masu amfani da Allah subhanahu wataala ya hakaito mana da su a cikin Alkur'ani, saboda yana da amfani iyaye masu goyo, iyaye masu tarbiyya su san wannan. Ke kin zauna babu zuwa islamiyya, ana zaune a nan sai ki jan ni na san na je wani lecture a Kaduna, wata mata aka ce, ta ce kin san ni ba na son zuwa wurin wa'azi. Ke kin san irin zuciyanta ai. Babu da yawa ne, akwai masu yi ai, akwai masu yi. Ni ba na son, kin ga wa'azin ma, idan da wa'azi kina jin abin da ake faɗa ne, ba za ki dinga zama kina cewa ba na son wannan malamin ba, ina son wannan malamin. In kina karatu kin san me aka faɗa, idan yana faɗan daidai ne ki ɗauki daidai, babu ruwanki da malami. Muna gane wannan? Ya ce ya bunayya la tushrik billah, ya ce inna shirka la zulmun azim. Haka ya ce, abin da ya ce kenan, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya ɗana, ya ce kada ka yi shirka. Muna ganewa? Ya ɗayana, kada ka yi shirka wa Allah, domin shirka zalunci ne mai girma. Abin da za mu duba mu gani A cikin zalunci, duka zalunci da kika sani, babu zalunci mai girman gaske a rayuwa irin shirka. Yaranmu da yawa mun karanta da su, mun koya musu shirka. Yaya ne koyan shirka? Yaranmu ba mu koya musu tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba mu koya musu yadda da kaddara alkhairi da sharri ba. Ba mu koya musu sanin ce in abu ya same su mu taru bai ta istighfari mu gaya wa Allah ba. Guda nawa iyaye suke tara 'ya'yansu in wani masifa ya samu mahaifinsu ko ya same ta ko ya samu wani yaro ba shi da lafiya a gidan, a ɗaga hannu a ta istighfari ana gaya wa Allah. Mu zo a ta salatin Annabi, a kaskanta da kai, abinda ake da shi daidai gwargwaro a yi sadaka a gaya wa Allah. Idan addu'a baya yi, me yasa in an zo tafsiri aka ce malam ka taya mu da addu'a? Saboda akwai bayin Allah nan da watakila bakin su Allah zai sa a karɓa addu'a. Mun gane? Mun gane wannan?